أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Al'ummar da ke bibiyar wannan tasha Guzurin Alkiyama, ine mana barka da wannan lokaci, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A yau insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu gabatar da muhadara ko bidiyo mai taken abin da ya sa ake karanta Suratul Kahfi a ranar Juma'a. Abin da ya sa ake karanta Suratul Kahfi a ranar Juma'a. To muna da kiran al'ummar da ba su subscribing na wannan tasha Guzurin Alkiyama ba da su samu su yi subscribing nata, domin da mun ɗora sabon karatu insha Allahu zai isa gare su kai tsaye. Ba wani bidiyo da za a ɗora face sai sun sani. Allah ya mana muwafaka, Allah ya mana agaji. A Ibn Murdawiya ya rawaici hadisi daga mai ɗakin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ita ce Nana Aisha Ummul Mu'minin, take cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin taron almajiransa sahabbansa, yake cewa: ala ukhbirukum bi suratin mala'a azamatuha ma baina as-sama'i wal ard? Ko kuna so in labarta muku labarin wata sura wadda girmanta a wurin Allah da za a jibge shi a duniya tun daga fatar ƙasa ta duniya sai ya taɓo sammai, sai ya dangane da sammai? Kuna so ku ji kowace sura ce wadda girmanta a wurin Allah ya kai cikin ƙasa har zuwa sama? Kuna so ku ji? Jina na Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa manzon Allah ya yi wannan tambayar wata rana a cikin taron sahabbansa. Wali katibiha min al-ajri mithlu dhalik, kuma duk wanda yake katibinta, marubucin wannan sura, yana da lada kwatankwacin haka, yana da lada kwatankwacin cikin duniya har sama ka rubuta ta. Wannan me yake nuna mana jama'a? Falalar rubuta Alkur'ani, falalar marubuta Alkur'ani, waɗanda ake rainawa, ake ganin kamar ba sa da aikin yi, suna ta fata Allah ya bar Ƙur'ani a zuciyarsu, a ƙirjinsu. Shine aka ƙirƙira ai hanyar rubutawa, wani ya rubuta ya ƙara, ya rubuta ya ƙara, ƙara tabbata yake. In wancan ya rubuta ni ban rubuta ba, to zai wahala ƙarfin karatu na fa ya kai nashi. Shi ma wanda ya bi shi rubutu ya bi shi kyan karatu. Sirrin da ke cikin rubuta Alkur'ani kenan. Kuma sannan akwai ƙarfafa 'yan uwa cikin riko da Alkur'ani, wanda shi kanshi babi ne guda dangane da sha'anin yin riko da Alkur'ani din. Manzo Allah yake cewa marubucinta yana da lada kwatankwacin haka. Kuna so ku ji labarin kowace sura ce? Wa man qara'aha yawmal jumu'ati, duk wanda ya sa'a ya muwafaka ya karanta wannan sura a ranar Juma'a, ghufira lahu ma bainahu wa bainal jumu'ati al-ukhra, an yi mai gafarar zunuban da ke tsakaninsa da wannan juma'a da ya karanta zuwa juma'a ta gaba. Abin da ke tsakanin sati, wayannan ranaku tsakanin wannan juma'a zuwa wannan juma'a, duk abin da ya na kusakurai na saban Allah, Allah subhanahu wata'ala ya yafe masa. Abin da ke tsakaninsa da mahalicinsa Allah ya yafe masa, amma banda haƙoƙan al'umma fa, sai a kula da wannan. Sannan wa ziyadatu thalathati ayyam, wa ziyadatu thalathati ayyam, sannan an yi mai gafarar zunubai wanda suke sun ƙaru a kan sati, ma'ana ƙarin kwana 3, an ƙara mai bonus ɗin kwana 3, an mai gafarar zunubansa na sati kuma da ƙarin gafarar zunubai na kwana 3, kwana dai 10 kenan ma'aikin Allah sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yake nufi. Wannan sura da nake so in labarta muku, in ji ma'aikin Allah, hallau duk wanda ya karanta ayoyi 5 na ƙarshe nata.
To in dai ya karanta su a daidai lokacin da zai yi bacci da niyyar Allah ya tada shi a wata sa'a, wata awa da yake so, don ya raya dare ko don ya istighfari ko don ya salati ko don ya karatun Alkur'ani ko don ya wani ma aiki na rayuwar duniyarsa, in dai ya biya wa'innan ayoyi guda biyar na ƙarshen wannan sura a sanda zai bacci da niyyar Allah ya tada shi, to lallai lallai kowace awa ya ambata a ransa Allah zai tayar da shi. Kuna so in faɗa muku wannan sura? In ji Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, in ji na Aisha mai ɗakinsa. Kowa na so. Sahabbai suka ce bala, a faɗa mana mu ji ya Rasulullah, wata sura ce wannan, za mu so kawa, za mu so mutum ya biya ta ya samu lada, ladan da zai iya cika duniya kakaf ɗinta tun daga ƙasa har sama, marubucinta yana da lada kwatankwacin haka. Ayoyinta biyar na ƙarshe in ka biya su da niyyar ka tashi ka raya dare kai gani da Ubangiji, Allah zai tayar da kai. In ka biya waɗannan ayoyi biyar lokacin bacci, wannan aya, a wannan sura ya Rasulallah, za mu so mu so ta. Sai manzon Allah alaihi salatu wassalamu wa alihi yake cewa suratu Ashabil Kahfi ita ce surar ma'abuta kogo. Ma'ana Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladun wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran hasanan makithina fihi abada wa yunzira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmin wala li'abaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba fala'allaka baqi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadith asafa inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu 'amala wa inna laja'iluna ma 'alayha sa'idan juruzan am hasibta anna ashabal kahfi warraqimi kanu min ayatina ajaban. Wannan ita ce suratul Kahfi, amma wani sashi ne na ayoyinta na biyar. Daga inda na tsaya sai ka dora har zuwa ƙarshen ta, zuwa wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada, shine ƙarshen ta. Ita ce sura wadda ta ƙunshi wa'annan alkhairori manya-manya, wanda duk mai neman yarda Allah da mai neman buɗi ma a rayuwar duniya ba zai iya barinta ba, musamman in muka ji hadisin da zai biyo bayan wannan jawabi. Ko rayuwar duniya ka kake so ka samu sukuni, ka samu yanda kake so, ka samu sauƙin rayuwa, to ba za ka bata ba. Wa akhraj al-Baihaqi wal Hakim, Hakim da Baihaqi sun rawaci hadisi. Baihaqi, Hakimu sun rawaci hadisi. Wa sahahahu, kuma shi Hakim ya inganta wannan hadisi. Wannan hadisi an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, daga Abu Sa'id al-Khudri, anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qal, cewa annabin Allah, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, man qara'a suratul Kahfi fi yawmil jumu'a, duk wanda ya karanta suratul Kahfi a ranar Juma'a, rana irin ta yau, adaa lahu minan nur, Allah zai haskaka masa haske, Allah zai haskaka masa daga haske, daga haskensa, ma bainal jumu'ataini, abin da ke tsakanin juma'a biyu, abin da ke tsakanin sati biyu, da satin da ya biya da satin gaba, wa'innan kwanuka, wa'innan ranaku, space ɗin da ke tsakanin wannan juma'a in ka biya zuwa juma'ar gaba, to insha Allah ta'ala wa'innan ranaku za su zama ranaku na sa'ada, na farin ciki gare ka. Za ka ga sauyi fiye da satin da ka wuce, satin da baka biya wannan sura a cikinsa ba. Wannan mujarrabi ne, wa qad jarraba zalika salihun. Lallai kam kada ai wasa da wannan. Sadaqar rasulul karim. Ka jarraba, kai zaka ba wani labari insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan kenan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna da kira da ai subscribing na wannan tasha Guzurin Alkiyama domin saduwa da dukkan abin da muka dora. Mun yi ni lafiya.